Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Muntada Islamic Recording Center offers explanation of Kitab al-Tawheed by Jafar Mahmoud Adam. Now you are with the 11th cassette.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم. Barkan mu da sake saduwa a wannan darasi na 11 ko yau wannan shine darasi na 11 a wannan yammaci na 13 ga watan 8. 14 ne? 14 ga watan 8. Hijira ta 1418, wanda ya dace kuma da 14 ga watan 12. A inda za mu tashi babun la yuzbahu lillahi bi makanin yuzbahu fihi li ghairillah. Babun la yuzbahu lillahi bi makanin yuzbahu fihi li ghairillah. Abinda wannan babu zai karantar da mu shine la yuzbahu fihi lillahi, la yuzbahu lillahi, ba a yin yanka domin Allah, bi makanin yuzbahu fihi li ghairillah, a wani wuri da aka keɓance don yanka domin waninsa. Idan ya kasance ga wani wuri masu bautar gumaka sun saba sukan zo da dabbobinsu su yanka don neman kusanci zuwa ga wannan gumaka nasu, to ba su halatta kai musulmi ka kawo ragonka ka yanka ko da lai ne a wajen. Ka ga ragon layya in ka ne domin Allah, ragon suna za ka yanka ne domin Allah, hadaya fidiya duk za ka yi su ne domin Allah. To baya halatta ka je ka yanka a wurin da masu shirka suke yanka dabbobin su, duk da cewa kai abin da za ka yi da'a ne. Yanzu me yasa aka hana ka? Domin kada ka yi kamance fihi a cikin wannan masallaci abadan har abadan abada. La masjidun ussisa ala taqwa, lalle harsa min awwal yawmin, tun ranan farko da aka gina shi, harsashin da aka ɗora an gina dan neman kusancin Allah, masallacin da yake da wannan sifar a haqqu an taquma fi, shine mafi cancantar ka tsaya a cikin sa ban ibada. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, waɗanda suke fata suke Allah yana kun bai wannan ayar da matashiyar magana. Matashiyar magana dai tana cewa da mu ba za a yanka ba don Allah a wurin da ake yin yanka domin waninsa. To sai aka kawo wannan ayar la takun fihi abada, wanda take hana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a wani masallaci da munafikai suka gina, wanda ya shahara a wurin malaman tarihi da malaman tafsiri da suna Masjidud Dirar. Masjidud Dirar, waɗanda suka gina masallacin sun gina shi ne ba don neman kusancin Allah ba, sun gina shi ne don su rinka haɗuwa suna tattaunawa yaya za su kawo wa musulunci cuta. Sun gina shi da nufin watan wata rana ma su nemi annabi ya zo ya yi sallah wajen don su far masa su masa kisan gilla a wajen. Ga masallaci dai a tsaye, kowa ya gani zai ɗauka cewa ibada aka gina domin ta, amma ga niyyar da ke ƙarƙashin kasa. Shine Allah ce wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadibun. Sune waɗanda suka riƙe masallaci don waɗannan manufofin, diraran dan cutaswa ga annabi, dan cutaswa, dan musguna wa musulunci, dan su rage adadin masallatan da ke sallah a masallacin Annabi, su ɗauki rabi su bar ma annabi rabi. Wa kufran dan bijire ma Allah, wa tafriqan bainal mu'minin dan yunkurin raba tsakanin mu'mini, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, dan su mayar da masallacin ya zanto irsad, wata matattara, wata cibiya liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, ga dukkan wanda yake faɗa da Allah da manzansa ya zo a bashi mafaka a wajen. Yanzu wannan shine manufofin da suka gina masallaci. Amma tare da haka wala yahlikunna in aradna illa al-husna, zaka ji suna rantsuwa suna cewa in aradna, wallahi ba abin da muka nufata da gina masallacin mu illa al-husna, sai aiki na gari.
Allah ce wallahu yashhadu innahum lakazibun. Allah ya san ƙarya suke yi. Ba wani maganar aiki na gari. Duk da rantsuwar su Allah ya san ƙarya suke yi. To tunda ƙarya suke yi, manufar gina masallacin ta canja, sai Allah ce da annabi to la takun fihi abada. Irin wannan masallacin da aka gina kan wancan manufa, kar ka yadda ka tsaya a cikin sa dan yin ibada har abada. La masjidun usisa ala taqwa, lalle masallacin da aka azhar kafin ginin sa kan taqwa min awwal yawmin, tun ranan farko, a haqqu an takuna fi, shine yafi cancanta ka tsaya a cikin sa kan ibada. To wani masallaci ne wanda aka azhar sashin sa bisa ga taqwa tun ranar farko? Masjid Quba. Haka wasu malaman tafsiri suka ce. Saboda awwal yawm a nan gurin ay awwal yawm qudumin nabi sallallahu alaihi wa sallam ila al-Madina, farkon lokacin da annabi ya zo Madina ke. Dan kafin ya je cikin garin Madina ya tsaya a unguwar Quba, aka gina wannan masallacin sannan ya je can Madina. Kun fahimta da kyau? Waɗansu kuma suka nuna ba masjid Quba ba ne, shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma akwai hadisi akan sa ingantacce. Waɗansu mutane suna rigima guda biyu, wannan na cewa wato farko masallacin da aka gina akan takawa shine Quba, wanda ya ce masallacin Annabi, sai Annabi ya fito ya ce wallahi la masjid innahu la masjidi hadha, ya ce wannan masallacin ne. To amma masjid Quba ma kuma hadisi ya tabbata kan shi ma shine awwal yawmin aka shine awwal masjid usisa ala taqwa. Hadisin Imam Ahmad da Tabarani da sauran wadansu malamai da suka rawaito shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da wannan aya ta sauka, Annabi ya kirayi mutanen Quba ya ce wani irin aiki kuke har Ubangiji ya yi ku a cikin Qur'ani? Dan ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. A masallacin akwai wadansu mazaje da suke son sa. Wani irin aiki kuke har Ubangiji ya yabe ku a cikin Alqur'ani? Sai suka ce a mu dai muna da makwabta Yahudawa, ka san muna jahiliyyar mu ba mu san idan mutum yayi bayan gida ko yayi bawali ya kama ruwa ba. To da muka yi maƙwabtaka da Yahudawa sai muka ga duk lokacin da mutum zai je ban daki yakan ɗauki koko da ruwa a ciki, idan yayi bayan gida yayi tsarki, mu ma sai muka koya a wajen su muke yi. Yace to wannan shine Allah ya je ku saboda shine abin da Ubangiji ya yabe ku da shi, kama ruwa idan an abin. Mahallin shahid a nan gurin kaga dai mutanen ku ba ne annabi ya kira yake musu wannan tambayar. To ya nuna kenan su ne masu masallacin da aka yi baki. To shine Ibn Kasir ya ce ai ba cin karo tsakanin wancan hadisin da wancan hadisin. Masallacin Quba an gina shi akan takawa, masallacin Annabi da ke Madina an gina akan takawa. Da haka annabi ba da labarin wancan, ya ba da labarin wancan. Ayar duk ta shafi su biyan. Wallahu yuhibbul mutahhirin. To kaga a nan gurin mahallin shahid a nan gurin alaka da ke tsakanin matashiyar maganar da ayar, ga masallaci mutane sun gina wanda an san masallaci dan ibada ne, amma sai zan to meye manufar su dan ibada ne? A'a, ittakhadhu masjidan ziraran farko ya haƙuri da biya wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah. Manufofi guda nawa? Hudu, dukkan sun muna nan manufofi. A ciki akwai kafircewa Allah, akwai raba mu'mine, akwai mayar da wurin ya zanto cibiya ta masu yakar Allah da manzon, akwai yunkurin cutarwa ga annabin da musulmai gaba ɗaya. Yanzu waɗannan manufofin sai suka ɗauke masallaci daga manufarsa ta asali zuwa ga wata mummunar manufa. To tunda haka ne baya halatta ka je kai sallah a ciki, dan haka aka ce da annabi la taqum fihi abada. To tun daga shi sallah babbar ibada ce, an hana ka yi ta a wani wuri saboda wannan wurin an yi shi ba dan Allah ba. To haka yanka ma ibada ce, duk da zaka yankan dan Allah baya halatta ka yi ta a wani wuri da ake yin yanka ba dan Allah ba. Kun fahimci alaƙar? Nan za ku gane fikin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ya kulla babin kuma ya kawo aya ka rasa menene rabbi tsakanin matashiyar magana ɗin da aya. To wannan shine alaka tsakanin su biyu. Ta yaya? Wai ki ta to magana kenan masallatan bid'a kuma sun zanto masjidul dirar. Masjidul dirar ba za mu iya yin cewa ba matsala. Matsala ce wannan wadda ko da yan bid'a maratib ne suna kan martaba martaba daban-daban. Akwai wanda wannan ya iya gaskatuwa akan masallacin su, akwai wanda wannan ba zai gaskatuwa akan masallacin su. Da haka ba za ka iya ba da hukunci am ba li afrad al umma. Ina fatan ka fahimta. Wa an Thabit ibn al-Dhahhak radiyallahu anhu qala نذر رجل أن ينحر إبلا ببوانة، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ قالوا: لا. قال: فهل كان فيها عيد من أعيادهم؟ قالوا: لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوف بنذرك.
Fa innahu la wafa'a li nadrin fi ma'siyati Allah wala fi ma la yamliku ibn Adam. Rawahu Abu Dawud wa isnaduhu ala shartihima. Wannan hadisi an karɓo shi daga Sabit ibn Dhahhak ibn Khalifa al-Ashhali, sahabi ne mai daraja mai falala, yake cewa nazara rajulun an yanhara iblan bi Buwana. Wani mutum ya taɓa yin bakance na cewa zai yanka iblan. Idan an ce al-iblu raquma, lafazi ne wanda yake da sigar jam'i, laysa lahu mufradun min lafzihi, baya da mufrad a lafazinsa, sai dai a ma'anarsa a ɗauko arba'ir, alba'ir ko aljamal, amma al-iblu jam'i. Wani mutum yayi bakance an yanhara iblan, ya ce zai je ya yanka raƙumansa bibuwana a wani wuri da ake kira Buwana, wani gari ne ko wani ƙauye ne da ke gangaren Makka. Waɗansu suka ce a'a, ya fi kusa da garin Yambo, a can kusa da bakin teku, wato Bahar Maliya kenan a yau, duk da a ƙasar Saudiya ne. Wani mutum ya yi bakance zai je ya yanka raƙumansa a wani wuri da ake kira Buwana. An gane ku? Fasa'ala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya tambaye annabi, ni ne na bakance zan je Buwana in yanka raƙuma, shin ya halatta in yanka ko bai halatta ba? Fa qala, sai annabi ya ce da shi, hal kana fiha watanun min awsan al-jahiliyyah yu'bad? Shin a wurin akwai wani gunki daga cikin gumakan mutanen jahiliya da ake bautawa? Qalu la. Sai sahabbai suka ce a'a, garin Buwana ba mu san ya shahara da wannan ba, ba mu san wani gunki daga cikin gumakan jahiliya da ake bautawa a wajen ba. قال sai annabi sake ta, fa hal kana fiha eid min a'yadihim? Shin a wannan wuri na Buwana akwai wani idi da mutanen jahiliya suka saba yi? Idan an ce idi, shine dukan wani abu mai maimaituwa, imma duk mako, imma duk wata, imma duk shekara. Wurin da ake yin bikin akan sa masa idi, ayyukan da ake yi ana sa musu idi, ranar ana sa masa idi. Dukkan wani abu wanda yake maimaituwa duk mako ko duk wata ko duk shekara ana kiransa da suna mai idi. Sai to shin akwai wani biki daga cikin bukukuwan mutanen jahiliya da suka saba yi duk shekara ko duk wata? Akwai wani taro da mutanen jahiliya suka saba yi a wani zamani sananne? Annabi yana so ya bincika ya ji meye manufar da wannan mutum ke so dole sai ya je sun zai yanka dabba. Yanzu an tambaya babu bincike, to kuma za a tambaya shin akwai wani idi da mutanen jahiliya suke a wajen? Qalu la, sahabbai suka ce babu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce da shi, awfi bi nazrik, je ka cika bakantanka, fa innahu la wafa'a li nazrin fi ma'siyati Allah, lalle babu ciko babu biya ga dukkan bakantan da aka yi shi in ya ƙunshi saban Allah, wala fi ma la yamliku ibn adam, sannan babu ciko ko biya ga dukkan bakance da dan adam yayi cikin abin da bai mallake shi ba, ba mallakarsa ba ne, mallakar wani sa. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, kuma hadisi ne ingantacce, haka Ibn Hajar ya inganta shi cikin Talkhis al-Habir, haka Sheikh Nasiruddin Albani cikin Takhrij al-Mishkat, wato littafin Mishkat al-Masabih. To abin da wannan ke nunawa, bakance dai ibada, kuma bakance kamar yadda ta'arifin sa yake shine mutum ya luzuntawa kansa wata ibada wadda ba wajibi ba cewa zai yi ta. Mutum ya luzuntawa kansa ibada wadda kafin ya luzuntawa kansa ba ta zama wajibi ba, sai shi yanzu ya luzuntarwa kansa cewa sai ya yi ta. To wannan bakancan iri biyu ne, ko dai ya zanto mu'allaq ko kuma ya zanto gayar mu'allaq. Bakance mu'allaq, kana da ɗan uwa baya da lafiya a asibiti, sai matuƙar wani ya warke daga cutarsa, na yi alkawari tsakanina da Ubangiji sai na yanka rago na yi sadaka da wannan. Ya zanto bakance mu'allaq, kara ta yarda sadakar ragonka da me warakar ɗan uwanka. Ko ka ce iyalinka tana da juna biyu, matakar ta sauka lafiya, ka yi alkawari tsakaninka da Ubangiji sai ka yi azumin kwana 3. Yanzu wannan bakance ne shi ma mu'allaq, kara ta yadda azumtan kwana 3 da me da saukar matanka lafiya. Yanzu kana nan ba wajibi ba ne yin azumin nan sai ranar da ta sauka lafiya, tana sauka lafiya ya zama azumin kwana 3 ya zama mai wajibi a kanka. Haka ba wajibi ba ne ka sai rago ka yanka ka yi sadaka, amma daga ranar da uwanka ya tashi daga rashin lafiyar nan ya zama mai ya zama wajibi. To wannan shine bakance wanda yake mu'allaq, ka ratayar da wani abu cewa idan ya faru kai kaza. An fahimta ku? To irin wannan bakancan makaruhi ne mutum yi shi.
In yayi din dole sai ya cika, amma ko makaruhi. An fahimta ko? Saboda abin da yasa yanzu ga wani abu wanda yake ibada ne, kusanci ne ga Allah, amma ka ki ka yi shi kai tsaye har sai da karatayar da wani abu na duniya da sai in Allah ya baka shi sannan kai. Ita ko ibada ana so ta zanto akwai ikhlasi a cikin ta, an yi ta dan Allah din tsantsa, ba dan wani abu da ake so ba a duniyance, sai dan lahira. Ratayar da wannan shine ya rage ƙarfin sa daga ibada, ya zanto cewa har karhanci ya shiga cikin sa. Kun fahimci wannan ne? Bakance na biyu shine wanda ke gairu mu'allaq, ba ka ratayar da komai ba, haka kawai kana zaune sai ka ce lillahi alayya an atika abdi fulan, na ji na gani alkawari tsakanina da Ubangiji zan yantar da bawa na wani, na ji na gani alkawari tsakanina da Ubangiji zan azumci kwana 3, na ji na gani alkawari tsakanina da Ubangiji zan ciyar da miskinai 20 ko 30 ko na abu makamancin haka. Ka lizantarwa kanka abin ba tare da ka rataye wani amfani da kake buƙata ba a duniya. To irin wannan bakancin shi babu karhanci a ciki idan mutum yayi yana da wancan na farko akwai karhanci. Kun fahimta ko? To a taƙaice da wannan shine bakance. To yanzu wannan bawan Allah yayi bakance cewa zai yanka rago, amma sai ya ce sai ya je gari kaza zai yanka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke bincikar menene hikimar zuwa wannan gari. Shin akwai wani gunki ne da mutanen jahiliya suke? Inda akwai gunki a wajen Annabi zai bar shi je cika bakance? Ba zai bar. Shin akwai wani idi da mutanen jahiliya suke a wajen? Inda a ce akwai wani idi ko biki da ake na jahiliya ko na maguzanci, Annabi zai bar shi je wannan? Ba zai bar. Yayin da ya bincika wannan yaji babu komai, sai ce auki bi nazari, je ka cika bakance. Wato dai a nan gurin mahallu shahid a nan gurin kenan dukkan wurin da aka tanada domin saba ma Allah baya halatta kai ka je wurin ko da bautawa Allah zaka yi a wajen. Duk wurin da aka tanade shi don sabo baka zuwa ka yi ibada a wannan wajen. Shine malamai suke fada da wannan, suka ce yana daga cikin wannan ko kama da wannan yadda aka karhanta mana sallah lokacin hudowar rana da lokacin faduwar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan a wannan lokacin wato masu bautawa rana suke faɗuwa su mata sujada, sai mu aka hana mu yin sallah a wajen, duk da cewa lokacin da muke sallah wa muke bautawa Allah, amma saboda zamanin idan muka yi sujada za ta yi kamanceceniya da sujadar masu bautar rana, sai Annabi ya karanta mana yin sallah a wajen, duk da cewa sallah ibada. Kun fahimta da kyau? Wato kenan wannan na nuna yanke alaka ta dukkan kamanceceniya tsakanin al'ummar musulmi da al'ummar da bata musulmi ba. Da ita al'ummar musulmi al'umma ce mai cin gashin kanta, ba al'umma ce mai ta kalidanci ga wata al'umma ba. Ta yi kaɗan wata al'umma a bayan ƙasa a ce al'ummar musulmi ce za su bi ta, sai dai musulmi su lalace. Ta yi kaɗan wata al'umma a bayan ƙasa a ce ita za ta ba da samfuri na rayuwa musulmi su koyi a wajenta, sai dai musulmi su bayar a yi koyi a wajensa. Dan kullum ka'ida shine idan an ce wannan haki ne, wannan kuma shine ake muhakatin sa, ma'ana wannan mai koyo ne, wancan kuma ake koyar sa. To galibi zaka ga shi mai koyo shine mai rauni, wanda ake koya kuma shine mai ƙarfi. Wato kai koyi da wani ma ya nuna kai gajiyawarka da kuma itirafin ka da ƙarfin wani. In kana son ka ci gashin kanka ya zanto baka koyi da ashe yau in ana so a nuna tura ba su ba, sai kasance an yi mai an daina koyi da su. Takalidancin sa kayan su a daina, takalidancin al'adu irin nasu a daina, takalidancin al'amuran su duk wanda suka shafi su tsara da suka kawo na rayuwa a daina. Ilimi ko wannan dama ba nasu ba ne, kyauta ce ta Allah gaba ɗaya. Ma ba utitu min al-ilmi, wannan kyauta ce ta Allah gaba. Dan wani ya sani wani ya koya a wajen su babu komai, amma da ake koyan su tsara su, sa tufafin su, irin aski nasu, al'adun su, komai da komai irin nasu, ya nuna gajiyawar shi mai koyon, ya nuna shi rago ne baya da nashi. Sai dai in wani ya ɗauka ya yafa ya gaji ya jefar shi kuma sai ya ɗauka shi kuma ya yafa. Jace yake sawa baya da nashi. An gane ku? Sai Annabi ya ce da shi aufi bi nazrik, tunda dai babu wani kamanceceniya da wani abin da mutanen jahiliya suke, dai ka cika bakancan. To wannan umarni da Annabi ya cewa aufi bi nazrik umarni ne, to mun san dukkan umarni in dai ya zanto babu wata karina tare da shi akan ɗaukar shi ne a matsayin wajib. Ba a cire shi daga wajibci zuwa ga wani abu daban sai in an samu karina da ta hana wajibci. To kaga a nan umarnin Annabi sai aufi bi nazrik, cika bakancan, umarni ne na wajibci. Yanzu ya zama dole sai mutum ya cika wannan bakancan a wannan wurin. Abin da ya shafi abu guda biyu, bakance kansa, sannan kuma wurin da ya ce zai yi bakance. Ina fatan kun fahimta. Lokacin da ya zo yana tambaya Akan me ya tambaya? Akan abu guda ɗaya ko akan abu guda biyu? Ya zo ya tambaya annabi cewa shi dai yayi bakance zai yanka an yanhara iblan bi buwala. Abu guda biyu ya tambaya. Farko yanka raƙuma, na biyu ko ba wurin. To da annabi ya tashi bincikensa bai yi bincike akan raƙuman ba, sai ya bincike akan wurin. Shin wannan wuri akwai wani gunki daga cikin gumakan jahiliya? Shin wannan wuri akwai wani idi da mutanen jahiliya suka yi? Sai duk aka ba shi labarin babu ɗaya daga cikin wannan. Yanzu annabi tambayar da yake yi yana tambaya game da raƙuman, kuma yana tambaya ne game da wurin da za a yanka raƙuman. Wurin. Da ya gama gamsuwa da cewa wurin ya cancanta a yankan ba komai, sai annabi ya ce aufi bi nazari, suka bakantanka. To wannan umarnin ya shafi yankan raƙuman ko ya shafi har wurin? Ya shafi duka biyu. To yana fa'idantar da wajibi ko mustahabbanci ko halacci? Idan muka kalli raƙuman wajibi, idan muka kalli wurin halacci. Kun fahimta da kyau? Idan muka kalli raƙuman wajibi, dan dole ne mutum ya cika mai bakance. Amma idan muka kalli wurin, tunda yanzu dai wurin babu dama abin da ake jin tsoro, menene hukuncin yin yanka a wajen? Halacci ko wajibi? Halacci. Idan yi yanka a wani wuri ma yayi, in yi can kuma yayi yayi, amma raƙuma dole sai an yanka ko a ina ne. To kaga kenan wannan umarni zai shafi wajibi in mun kalli raƙuma, zai shafi halacci in mun kalli. Aw fi bi nazarik fa innahu la wafa'a li nazarin fi ma'siyati Allah. Ba a cika bakance idan mutum yayi bakancen zai saba ma Allah. An gane ku? Sannan ba a cika bakance cikin abin da mutum bai mallake shi. Kamar ka ce idan wane ya warke daga rashin lafiyarsa, na yi alkawari sai na yantar da bawan wane. Bawan nan na wane ai ba mallakar ka ba ne ba, dan me zaka yi bakance akan shi? Sai na bayar da motar wane sadaka, ai ba naka ba ne. Sai na bayar da gidan wane sadaka fi sabilillah, wannan ba za ka yi bakance akan shi tunda ba mallakar ka ba ne ba. Shine wala fi ma la yamliku ibn adam. Rawahu Abu Dawud wa isnaduhu ala shartihima, wa isnaduhu ala shartihima. Yana nufin sanadin hadisin yana kan sharadin Bukhari da Muslim. Na'am. Eh? Eh. Wannan bai zama bakance ba kenan. Yanzu wani abin da zaka yi na godiya kenan. Wannan abin da yake cewa mutum bai furta ba, ba ta ta haihu sai yake bari yayi azumi don godiya ga Allah. Wannan ba wani ba ya da alaka da bakance. Eh, ba ya da alaka da bakance. Sai ka tsira azumin nafila don nuna godiya ga Allah. Wannan eh wannan ka faɗa ne kafin ta haihu. Bayan ta haihu sai ka ce bari in yi azumi 10 don godiya ga Allah. Wannan tsakaninka da Ubangiji shikenan ya zama bakance, amma ba karata yadda shi da haihuwar ba da
Za a ce ibadatu shukri ko kuma
bakance kenan ko ma ta wata hanya.
Bayan ta haihu din
Eh,
za a ce da shi ba kanta ko kuma za a ce
ai bai rata yadda azumin da haihuwar ta ba.
sai saboda dai ya yi farin ciki ya ce azumin za a ce wato ibada.
Eh, godiya ke ga Allah ke. Eh, na'am. Eh, ya dace da me? Aw, eh, eh, ƙwarai da gaske. Wanda ya ce mutum ne ya bakance cewa sati mai zuwa, Litinin mai zuwa ko Talata mai zuwa, da ya alkawali zan yanka rago sarka fi sabilillah, sai aka waye gari wannan Litinin din ko Talata ta zanto ta dace da Kirsimeti, to ba za ka yanka ba, sai ka bari sai ranar da ta biyo bayan ta, ba za ka yanka ba saboda kar ka kamar ne da shine tsamkan muhallin shahi. Wannan misali ne ka kawo mana mai kyau wanda ya kara fito da matsalan sauri.
Amma yana iya yin rana ɗaya kafin Christmas.
Ba dai zai ba a ranar. Yawwa. Fihi masail. Al'ula tafsir qawlihi la takun fihi abada. A wannan babi akwai mas'aloli da za mu fahimta. Mas'alan farko, mun fahimci tafsirin faɗin Allah ta'ala la takun fihi abada a cikin suratul Tauba. الثانية مسألة تبيو أن المعصية قد تؤثر في الأرض. Wato wani lokacin sako yana da tasiri dangane da ƙasar da aka yi saɓan, ko wurin da aka yi saɓan, ko garin da aka yi saɓan. Ko wa kazalika sa'a, haka sa'a ma tana da wannan tasiri.
Duk da cewa ita asalin ƙasa ɗin ba ta da laifi, amma ƙasa idan ta shahara da cewa wurin sako ne, wannan yana da tasiri kenan, zai abin da ya dagula al'amarin abin. Wannan za mu iya fahimta haka ko da a cikin hadisin nan da wani daga cikin Banu Isra'ila da Annabi ke ba da labarin sa, yayi laifi ya kashe mutane har ɗari, sai ya zo yana so ya tuba, sai dai ya samu wani mai ibada ya ce da shi ne na kashe mutum 100 ina sai in tuba, shin ina da tuba? Wai mutum 100 ba kai ba su, mutum 100 ba ɗaya ba kai ba su, 99 ba kai ba su. Sai ka da sadiq ya cika tuba. Sai ba su mami zai sa kuma hijira. Duk da haka dai sai nadama ta sake kama shi, sai dai samu wani malami ya ce ni ne na kashe mutum kaza, shin ina da tuba? Sai ya ce man yahudu bainaka wa bainat tauba, waye yake ga tsakaninka da tuba? Lalle kana da tuba, yanzu yana da kyau ka tuba, amma ka bar wannan garin da kake, dan garin da kake ɗin nan mutanen da suke ciki mutane ne masu sabo da yawa, kai hijira zuwa gari kaza, wannan akwai bayan Allah na gari wanda zaka haɗu da su ka je ka bauta ma Allah. Mahallin tayi a nan gurin kaga ya tura shi zuwa ga me wata ƙasa mai tsarki inda ake bautar Allah, dan ya kau daga garin da yake mai sabo. Kuma daga ƙarshe kaga da ya mutu akan hanya, tasirin kusancin sa da wannan ƙasa ta rahama ko ta mutane masu da'a ta sa aka masa rahama, kamar yadda yake a ƙarshen hadisin duk kun san wannan. Ina fata an fahimta. A ce kenan wato ƙasa da ake yin sako kenan tana da tasiri, haka inda ake da'a ma yana da tasirin sa. الثالثة مسألة أخرى رد مسألة المشكلة إلى المسألة البينة ليزول الإشكال. إذا مسألة تاريخ تردكي sai ka haɗa alaƙa tsakaninta da wadda take fili, sai ka ga dukkan wannan rikicin ya riga ya kau. Yanzu mas'alan farko da ya ce mana la yuzbahu bi makanin, la yuzbahu lillahi bi makanin yuzbahu fihi bi ghairillah, ba za a yi yanka don Allah ba a wurin da ake yin yanka don waninsa. Wannan wani abu mai rikici, sai muka cewa to me alaka? To amma da ya kulla alaka tsakanin wannan da la taqum fihi abada, hana annabi yin sallah a masjid dirar, sai ya kasance iskalin da za mu samu ya riga ya. Kun fahimta ku? Arrabi'atu mas'ala ta huɗu, istifsalul mufti idza ihtaja ila zalika. Wato mai fatawa ya halatta yayi tambaya, ya nemi ƙarin bayani daga wajen wanda ya masa fatawa. Kai ne mutum ya zo tambaye ka mai hukuncin kaza, to kafin ka bashi ansa in baka fahimta ba sai ka tambaye shi dalla dalla daki daki har ya fayyace ma me yake so, har ka ji dukkan lungogin tambayar dan ka ba da ansa gwargwadon abin da ya tambaya. A ina za mu fahimta ka? Mutum da ya zo ce yayi ba kan zai yanka raƙuma aure kaza, da annabi yake tambaya tun kafin ya ba da ansa. Hal kana fiha wasanun min awsan al-jahiliyyah yu'bad, hal fiha eidun min a'yadihim? Annabi ya tambaye shi har sai da aka ba shi bayani sannan ya kawo mai ne kawo fata. Sai wannan ke nuna malami ba masa fatawa sai bai fahimci abin ba sosai, yana da kyau ya ƙara binciken mai tambaya ya fayyace masa me yake so dan ya ba shi maganin da ya tambaya. An gane ku? Al-khamisatu mas'ala ta biyar, anna takhsis al-buq'ati bin nadri la ba'sa bihi idza khala min al-mawani. Kefance wani gari ko wani wuri cewa mutum zai yi bakance a wurin, zai ba da sadaka a wajen, zai yanka dabba a wajen, wannan babu laifi a shari'a matuƙar wannan wurin ba wurin sako ba ne. Amma in wurin ya zanto wurin sako ne sai kai bakancan zaka je wajen kai sadaka ko zaka yanka rago a wajen, shin ya halatta? Bai halatta. Kun fahimta ku? Amma matuƙar babu wani sako da ake a wajen, keɓance wuri da bakance wannan babu laifi. As-sadisatu mas'ala ta shida, al-man'u minhu idza kana fihi wasanun min awsan al-jahiliyya walau ba'da zawali. Ana hana cika bakance a wuri matuƙar a wurin akwai wani gunki daga cikin gumakan mutanen jahiliya walau ba'da zawalihi, ko da ko yanzu babu gunkin, da an taɓa yin sa amma yanzu babu shi, to sai ka je wurin dan ka cika bakance, to sai a hana ka dan jin tsoron kar ka raya wani abu da aka saba yi a lokacin jahiliya. Alal misali, mu ce ga wani falalan dutse, da can maguzawa a nan gurin suke zuwa su yanka shanun su yi kaza, su gabatar da naman sadaka, wato kuma jinin su ce sun bai ma gunki. To sai ya kasance musulunci ya zo kan karɓar musulunci, to daga bayan shekaru kai kuma sai ka zo da ragon ka na layya, sai kake so ka hau kan wannan dutsen kai, duk da haka bai halatta ba dan kar ka tana mutane maguzancin su. An fahimta ku? As-sabi'atu mas'ala ta bakwai, al-man'u minhu idza kana fihi 'idun min a'yadihim walau ba'da zawali. Hana yanka ɗin nan ko hana cika bakance ɗin nan a wuri idza kana fihi 'idun min a'yadihim, idan a wurin akwai wani idi ko wani biki da mutanen jahiliya suka saba yi, ko maguzawa suka saba yi, ko masu wani addini daban wanda ba na musulunci ba suka saba yi, Walau ba'da zawalihi, ko da bayan gushewar wannan idin nasu, ma'ana da can rana kaza ga watan kaza an saba idan yazo sai an yi kaza, wani abu na jahiliyanci, sai daga baya sai aka daina. To kai karka keɓanci wannan ranar da wani bakance naka, dan karka tana wa mutane magudancin su. As-saminatu, mas'ala ta takwas, annahu la yajuzu al-wafa'u bima nuzira fi tilka al-buq'ati li'annahu ma'siyah. Wato baya halatta mutum ya cika bakantan da yayi a irin wannan wuri da ake yin sako, saboda wannan cika bakantan a irin wannan lokaci ya zama sako kenan. At-tasi'atu, mas'ala ta tara, al-hadaru min mushabahati al-mushrikeena fi a'yadihim, hani dangane da yin kamanceceniya da kafirai fi a'yadihim a cikin idin su, walau lam yaksubu, ko da mutum a zuci bai nufin haka ba. Matuƙar rana ta dace da ranar bikin su, kai bai halatta kace za ka yi cika bakance, ka yi bakance na yanka dabba a wurin. Matuƙar rana ta dace da ranar idin su, bai halatta kai wani bakance a wannan ranar ba, ko da ba ka yi nufin girmama ranar ba, kai ka yi nufin bautar Allah ne, amma wannan zai gadar da kai kama da su a zahiri, kama a zahiri tana jawo yin kama wato a batini. Ta ko ina shari'a ba ta so ya kasance wato mun yi kama da waɗanda suke ba musulmi ba cikin kowane irin al'amura. Yasa littafin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah wato Iqtida'us Sirat al-Mustaqim mukhalafat ashab al-jahim yana da matuƙar kyau a wannan babu. Za ka ga nusus na malamai cikin sahabbai, cikin tabi'ai, cikin tabi'u tabi'ina, wanda suke jan kunne ƙwarai da gaske wajen yin kamanceceniya da waɗanda ba musulmi ba wajen tufafinsu, wajen yin kamanceceniya wajen al'adunsu, ka hata harshe. Waɗansu malamai sun zafafa, suka ce in kuka haɗu ku biyu kuna jin larabci, makaruni ne ku magana da Hausa. Ba zai yiwu ba. Makaruhi ne ku yi magana da dukkan wani ajamanci mutukar kuna jin larabci, dan ku harshen da aka zaɓa muku shine larabci, da haka aka saukar da Qur'ani da shi, aka tura muku annabin da yake magana da shi sallallahu alaihi wasallam. San wannan harshen wani ɓangare ne na san musulunci, saboda saƙon da ke rubuta a musuluncin da wannan harshen aka rubuta. To sai aka matsa wajen tufafi, wajen komai ya kasance ko maza ko mata kar a mai kamanceceniya da kafirai. Al'ashiratu, mas'ala ta 10, la nazara fi ma'siya, ba a yin bakance cikin abin da yake sabo ne. Ma'ana baya halatta mutum yayi bakance zai saba wa Allah, wannan bakancen ba za a yi shi. Alhadiyata ashara, mas'ala ta 11, la nazara li ibn adam fi ma la yamlik, dan adam baya yin bakance cikin abin da yake ba mallakarsa ba ne ba. Babi na gaba, babun min ash-shirki an-nazru li ghayri Allah. Babun min ash-shirki an-nazru li ghayri Allah. Malai ya ce min ash-shirki yana daga shirka an-nazru li ghayri Allah, wato mutum ya ce zai bakance don wani Allah. Mun gabatar da menene bakance ko? Mutum ya ce zai bakance domin wani Allah. Wani Allah nan ko da ya zanto annabi ne ko mala'ika ne ko wali ne ko salihin bawa ne, ka ce zan yi bakance in je kabarin wani in ba da kaza, zan yi bakance dan neman kusancin wani in ba da sadaka kaza, yau maulidin wani bari in yi kaza, bari in yi hidima iri kaza, dan wane ya yarda da shi ko dan wane ya nemi kusanci zuwa ga wani ɗin nan. Wannan shirka ne karar duk wanda ya wannan. Dan bakance ana yin shi ne domin Allah kadai. Shirka ne babban shirka wanda take waje da mutum daga cikin musulunci. Ya kamata mutane su kiyaye ƙwarai da gaske. Wa qaulullahi ta'ala yufuna bin nazri, wa qawluhu wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazrin fa inna Allaha ya'lamu wa ma lil-zalimin min ansar. Abin da ke nuna bakance ibada ne, gashi ayoyi sun yi magana akai. Allah ya ce yufuna bin nazri, mummune na gari kenan in sun yi bakance suna cikawa. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna jin tsoron wani ne wanda sharrin su kun yake. Wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, wa ma anfaqatum min nafaqatin, lalle duk abin da za ku ciyar na daga ciyarwa, ko mun yawanta ko mun kankantar ta, aw nazartum min nazrin, ko abin da kuka yi bakance min nazrin na daga dangin bakance, ko na kuɗi ne, ko na kayan abinci ne, ko na dabbobi ne, ko na menene, ko na wata ibada ne ta jiki, duk abin da kuka gabatar na ciyarwa ko na bakance, fa inna Allah ya'lamu, to lalle Ubangiji ya san kun yi. Shine Ibnu Kathir ke cewa a cikin wannan ayar akwai wa'ad, akwai wa'i. Nan take mu'jizan Qur'ani ke. Fa inna Allah ya'lam, akwai wato alkawali na sa rai, na akwai firgici.
Nan take alkawali na sa rai ga wanda suka yi siyar wannan ko suka yi bakancan nan da kyakkyawan niyya, fa inna Allah ya'lamu, to Allah ya san da abin zai ba su. Razani da firgici ga wanda suka yi siyar wannan ko suka yi bakancan nan domin wani Allah, to Allah ya san da abin zai musu mummunan sakamako akai. Duk wannan fa inna Allah ya'lamu ya ƙunshi wannan guda biyu. Kaga kenan fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wa fi sahihi an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Balai wa fi sahihi ya tabbata cikin sahih al-Bukhari an Aisha radhiyallahu anha an karɓo daga Aisha Allah su kare da gare ta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala annabi da mutum tabbata gare shi ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wanda ya bakantan zai yi biyayya ga Allah to lalle ya bi, wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi, wanda ya bakance zai saba ma Allah kar ya saba ma Allah, wanda ya bakance zai yi biyayya ga Allah to yi ma Allah biyayya, ma'ana lalle ne sai ya tafi bakance. Wanda ya bakantan sabo to kar ya sabo. To ta yaya bakantan zai zama sabo? Imam mutum yayi bakantan dama domin wani Allah, wanda wannan shine ƙaramin hukulla babu akai cewa shirka. Imam mutum yayi niyyar bakance don Allah, amma wurin suka bakantan ana saba ma Allah, wannan ya shiga wani babi, babin da ya gabata. A irin nan dole ne suka bakance, amma sai dai ba zai cika shi a wannan wurin ba. Cika shi a irin wannan wurin ya zama mai sabo ke. Amma cika bakancin dole ne sai ya je cika shi a wani wuri, amma dai ba a wannan wurin. Amma wanda dama can ya yi bakancan domin wani Allah, to dama ba shi halarta ma ya ce zai cika wannan bakance. To tunda baya halarta ya ce zai cika wannan bakance, yanzu me ya kamata ya yi kenan? Shine malamai suka ce sai ya kafara, sai ya bi. An gane ku? Zai kafara ne kenan. Duk wanda ya bakance na sako, to wannan saƙon da ya ba zai yi ba, ya rushe. To wannan bakance sai ya kasance ya canji zuwa ga rantsuwa kenan. To rantsuwa kuma sai mutum ya yi mai kafara, ba zai cika ba. Kaga tunda bai cika ba ya zama mai kenan, ana bin sai bashi kenan. Ba zai cika ba dan saboda cewa abin ma'asiya ne. To me ya kamata yi kenan? Sai ya kafara saboda laifin da yayi ne yin wani abu wanda yake na ma'asiya, ko yin bakance kan wani abu wanda yake na ma'asiya. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli kamar haka. Al'ula, mas'ala ta farko, wujubul wafa'i bin nazri, wajibin cika bakance. Wannan fa dama idan ya kasance bai ƙunshi sako ba ko idan bakance ya zanto cewa bai ƙunshi sako ba ya zama wajibi a cika. Idan bakance ya zanto cewa ma'asiya ne, to wannan kuma wato haramun ne a ce maza a cika kenan. الثانية مسألة تبيو إذا ثبت كونه عبادة لله فصرفه إلى غيره شرك. Idan bakance yawa ya gari a matsayin ibada kamar yadda muka gani ƙarƙashin nasoshin da muka karanta, to ya zanto juyar da wannan bakance ga wani wanda ba Allah ba ya zama shirka. Yin bakancen dan wani ba Allah ba ya zama shirka. الثالثة مسألة أخرى أن نذر المعصية لا يجوز الوفاء به. Lalle bakance da aka yi shi wanda ya ƙunshi sako, wannan baya halatta a ce sai an cika shi, ba ma za a cika shi ba, dan cika shi ya zama haramun. Wato bakance ko dai zanto wajibi ne cika shi, kashin farko kenan ko, shi da dukkan bakancen da bai ƙunshi sako ba, ya ƙunshi da'a ne. Mutum ya ce zai azumi, mutum ya ce zai ciyar da miskini, kuma a wurin da zai ciyar da miskinin babu wani abu da aka saba yi na mutanen jahiliya a wajen, wannan ya zama wajibi ya cika wannan bakance. Ko bakancan da yake bai halatta cika shi ba, shine mutum ya yi bakance da sako. An gane ku? Mutum ya alkawali zai saba ma Allah, yayi bakance zai saba ma Allah, kowane irin nau'in sabo, zai ta giya ne, zai yi zina ne, zai wani aiki ne na sako, yayi bakance haka, wannan ganganci ne ma mutum ya wannan. Saboda haka ba zai cika shi ba. Na biyu kenan. An gane ku? Na uku, wanda yake ma yudra min al'adat, wanda yake mutum yayi bakance wanda bai ƙunshi da'a ba, bai ƙunshi abin nan ba, abin nan ba da'a ba ne ba, sannan kuma shi kai tsaye ba zai zamanto sako ba. To shine suka kai irin wannan abin da zaka yi shine kafara ne. To wannan suka ce galibi zai fi kama ne da rantsuwa, dan kamar akan buga misali kamar mutum ya zo ya ce maka wata ya tsaya yau, suka ce san bai tsaya ba, ya tsaya, sai san bai tsaya ba, In kuma har watan nan ya tsaya, ya tabbata ya tsaya, to zan ciyar da miskinai 10. Sai aka waye gari duk labari ya saka gari wata ya tsaya. To ko dai ka ciyar da miskinai 10 ko kai ne kafara yamin. Ko dai ka ciyar da miskinai 10 ko ka zo kai kafara ta rantsuwa, wanda ake kafara ta rantsuwa kuma wanda yake shine ciyar da miskinai 10 ko tufatar da su ko yantar da baiwa mummuna, ko idan ka kasa waɗancan azumin kwana 3. An gane ku? Na ka daga ni duk shine na fassara shi. Huwa an yujiba al-mukallaf nafsahu shay'an min al-ibadati ma law lam yujibhu lam yalzamhu. Haka Imam al-Qurtubi ya faɗa. Huwa an yujiba al-mukallaf nafsahu shay'an min al-ibadati ma law lam yujibhu lam yalzamhu. Abin da ake nufi ba kan sai ka lizantarwa kanka wani abu na ibada wanda ba dan ka lizantarwa kanka ba bai zama wajibi a kanka. Yanzu wajibi ne sai ka yanka rago gobe ko jibi ko sati mai zuwa, amma kai da kanka kai kake alƙawari tsakanina da Ubangiji, in Allah ya kai mu Litinin mai zuwa zan yanka rago in bayar sadaka fi sabilillah. Kai wannan shine ba kan ka fahimta? Ban ji ba. Sharruhu mustatira, masu fassara masu da suke fassara shi da tumbe, amma idan an ce mustatir abin da ya fi ƙarfin ka, sharruhu mustatir domin daga sai fara ne abin da ya yi tsiri ya kakanka. To dabba idan sai tumbe kuma kaga ta fi ƙarfin mai take ne. To shine Hausa suke fassara shi da tumbe, sharruhu mustatiran. Maganar ban gane. Ƙwarai. Wurin da ba na saban Allah ba, ai ba wuri ɗaya ba ne ba, wurare ne masu yawa. Sai in ce dole sai nan ko can ko can, duk inda ne tsakanin can da can ba ya zama mai ba ja'iz. Duk wurin da ba a saban Allah ya zama menene? Ja'izi ne shi wurin a cika bakance, amma shi kansa na san bakancan wajibi ne. Ai yasa muka raba abun biyu. Ka fahimta da kyau? Mafhumul mukhalafa din ka zai tashi daga aiki kenan. Wa alaikum salam. Na'am. Abin da yake tambaya, mutum ne yake zaune a gari, a wurin akwai wani idi da mutanen jahiliya suka saba yi, ko a rana ko a shekara ko a wata misali suka saba yi. To sai kasance yanzu wannan jahiliyar babu ita, musulunci ya zama mai wajen, kai kuma kana zaune a wajen. Zama a wajen baya sa mutum kai sabo. Amma abin nufi idan ka tashi yin wani abu ya dace da ranan wannan da suka saba yi a lokacin jahiliya, to shine muka ce bai halatta. To ƙwarai da gaske. Yana zaune a wajen dama ba daga wani wuri ya zo ba, ya ce zai yanka dabba kai wannan ba tare da ba ya halarta wancan a zuciyarsa ba, babu laifi a kansa, babu laifi. Babu min shirki al-isti'azatu bi ghairi Allah. Babi na gaba ya ce min shirki yana daga cikin nau'ika na shirka al-isti'azatu bi ghairi Allah. Mutum ya ce zai nemi tsari da wani Allah. Wa qaulullahi ta'ala wa annahu kana rijalun min al-ins ya'uzuna bi rijalin min al-jinn fazaduhum rahaqa. Wato al-isti'aza ba a yin ta sai da Allah. Abinda ake nufi da al-isti'aza da mai shine al-iltija wal i'tisam, kariya. Ana neman kariyar ta shi Allah ba kariyar wani. An gane ku? Idan ko aka nemi kariyar wani ko fakewa ƙarƙashin tutar wani ba Allah ba, to hakan da aka yi ya zama shirka. Shine ma'anan min shirki al-isti'azatu bi ghairi Allah. Wa qaulullahi ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa annahu kana rijalun min al-ins.
Lalle da can akwai waɗansu mazaje daga cikin mazaje daga cikin mutane ya'uduna bi rijalin min al-jinn, suna neman tsari, suna neman kariya a wurin waɗansu mazaje cikin aljanu. Fazaduhum rahaqa, sai suka ƙarawa aljanu kushigi da girman kai. Rahaq kenan. Ina abinda malaman tafsiri ke faɗa, larabawa a jahiliyyar in suka yi tafiya sai suka zo wani masauki suka sauka dan jin tsoron kar wani abu ya cutar da su ko ya cutar da dabbobinsu, sai su tashi su ce muna neman tsari bi sayyidi hadal wadi, muna neman tsari, muna neman kariya da shugaban wannan kwazazzabo, da shugaban wannan wuri, wannan fili, ya kare mu daga sharrin mabiyansa. Wato suna nufin shugaban aljanun wajen ya kare su daga aljanun wajen, ya kare su daga dukkan mai cutarwa a wajen. Wannan sai sa sarkin aljanu sai ce a wato ashe banda ma jinsi na aljanu da nake mallakan su jin tsoro na, dan adam ma na jin tsoro na, shine fa zaduhum rahaqa, sai su kara musu girman kai. To kaga a nan gurin Ubangiji ta'ala ya koro wannan aya na ba da labarin waɗansu daga cikin mutane da ke neman tsarin aljan. Wannan labari abin da ya kunsa, shin yabo ko kuma kushe? Kushe ya kunsa, dan shi ne zai tabbatar maka da muhallin shahidi. Ba wai sai ake a hito maka labarin cewa an yi kaza ba, a'a, ana son a fa'idantar da kai shin abin nan da aka yi ya cancanci yabo ko kuma kushe ya kamata, ya cancanci kushe. A cikin nan abin da ya halatta neman tsari da wani wanda ba Allah ba, wannan bai halatta. Wa an Khawla bint Hakim radiyallahu anha qalat, an karɓo hadisi daga Khawla bint Hakim, Allah ki kare da a gare ta tace, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi na cewa man nazala manzilan, wanda duk ya sauka a wani masauki, ya je wani gari ya sauka a hotel ko a wani gidan baki, yana tafiya a daji ya sauka ƙarƙashin wata bishiya ko gindin wata inuwa dan ya huta a matsayinsa na matafiyi, fa qala sai ya ce a'udhu bi kalimati llahi tammat, ina neman kariya da kalmomin Allah at-tammat cikakku wanda ba na kasa a cikin, min sharri ma khalaqa, ya kare ni daga sharrin abin da ya halitta ma abucin sharri. Wanda duk ya je wuri ya faɗa haka, lam yadurruhu shay'un, ba abin da zai cutar da shi hatta yarhala min manzilihi, har sai ya tashi daga wannan masaukin yayi gaba. A yau ka je gari ka sauka a hotel, ana buɗe ma da makullin da kake kana ajiye da kar ka, sai ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaqa. Annabi ya baka alƙawarin ba wanda zai cutar da kai har ka bar wajen. Ka faɗon da kyakkyawar kalma da kyakkyawar niyya, ka faɗa kana mai yaƙinin Ubangiji zai ansa maka. A gindin bishiya ka sauka haka zaka faɗa, a kauye ka sauka haka zaka faɗa, gidan baki ka sauka haka zaka faɗa. A'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Wanda duk ya faɗi wannan, Ubangiji ta ala zai kare shi. Mahallin shahid a nan gurin shine, kaga a nan gurin annabi ya ba da cewa a nemi tsari da wa? Da Allah ta'ala. A nemi tsari a wurin Allah, domin kalimatin lahi tammat, kalmomin Allah cikakku, ya zanto maganganun Allah ke, wanda Qur'ani na cikin su, At-Taura na cikin su, Linjila na cikin su, Zabura na cikin su, duk wata magana da Allah ta yi ta shiga cikin kalimatun lahi. To dukkan kalimatun lahi ɗin nan cikakku ne. To kalmar Allah kuwa ko maganar Allah kuwa sifa ce daga cikin sifofinsa. Idan ka nemi kariya da wata sifa daga cikin sifofinsa, ka nemi kariya da shi. Kun fahimta ku? Ko to nawa ka faɗa, idan annabi ya ba da abu ba adadi, ba a yi masa adadi. Idan mutum ya faɗa ko ɗaya yayi, wani zo faɗa ko 10 yayi, wani ya faɗa ko 100 yayi. In annabi ya ba da abu abu ɗaya ba adadi, ba a iyakance masa adadi. In kuma ya ba da adadi, ba a ƙetare masa adadi. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba za a kasa da adadin ba.
Eh. Na'am. Ban ji ba. Yace man nazara manzilan, wanda bai sauka wurin masauki. Manzil duk da cewa yana ɗaukar ma'anan gida, amma ana amfani da shi ne a masaukin da yake na bakunta. A gida wannan annabi ya shirya da kai abubuwan da za ka rinka yi, wanda kuma za su zanto kariya din. Wannan idan mutum ya shiga sabon gida ko sabon rumfa duk zai yi a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Eh eh eh.
Eh, akwai na safe daban makamancin wannan, akwai kuma na yamma daban. Eh, akwai bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama. Ma'ana dai yana da kyau mutane dan su yi wa kansu gata, dan mu yi wa kanmu gata, mu samu wato a aura da azkar na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ire-iren waɗannan da waɗansu dubban su ga sunan waɗanda za su zanto kariya gare ka. Matuƙar kana bincike su kana yin su da kyakkyawan niyya, sai ka samu riba duniya da lahira. A duniya Ubangiji ya baka kariya, a lahira a baka ladan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ko ina sai ka abin nan. Kuma riba dangane da bin sunna shine addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Yanzu wane ne cikin yaran ka yake shekara 5 wanda ba zai iya haddace wannan ba in yayi ne ta tafi biyar? A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Sai wani dan shekara 60 ya haddace, yaro dan shekara 5 ya haddace, wanda suke tsakanin 5 da 60 su haddace. Amma idan ka je aka baka wata addu'a ta bid'a, wani sakandami ko wani shashatau, har ka mutu ba za ka iya haddacewa ba. Kai sai ya kiya da kuma shirme ne. Babu laifi idan mutum ya gida ya nemo masu gadi, babu laifi. Wannan baya cikin babin neman kariya a wurin wani wanda ba Allah ba. Wannan yana cikin babin al-akhdhu bil asbab. Ubangiji ya halatta maka al-akhdhu bil asbab, sababi kai riko da shi. Amma wane ne ubangijin sababi? Shine Allah. Yayin da ka ɗauki mai gadi ya tsare ma kantinka ko rumfarka ta kasuwa ko gidanka, to kar ka dogara ga mai gadi, ka dogara ga Allah. Amma kai riko da mai gadi dan shari'a ta baka izinin wannan. Amma dogaranka na zuci zai ta'allaka ne kan mai gadi? A da mutum ya ta'allaka kan mai gadi yayi shirka shi. Dogaran sa na zuci yana ga Allah. Mai gadi wani makami da zaka riƙe a hannunka. An fahimta ko? Wannan yana cikin al'aqabu bil asbab. Kamar muna cin abinci dan kar mu ji yunwa, muna shan ruwa dan kar mu ci kiwa, muna shan zuma dan kar mu dan maganin ciwon ciki ko wadansu magunguna daban-daban da bincike ya nuna. Amma shin wannan abincin shi ke magance yunwa? Shin wannan ruwan shi ke magance kishiwa? A'a, mai magance kishiyar ko yunwar shine Allah ta'ala. Da dalilin idan mutum ya kamu da wata cuta sai ya ci shan ruwan ko kishiyar ba ta kau ba. A ce ruwan ba shi ke kusa da mai ba ruwa. In mutum ya kamu da wata cutar sai ya ci cin abinci kuma yunwar ba ta kau ba. A ce abincin ba shi ke kautar da yunwar ba. Wannan Allah na sarrafa wannan dan ya nuna mana wancan sababi ne, amma ubangijin sababi shine Allah. To haka mai gadi ba shi zai ba da kariya ba, mai ba da kariya ta ƙarshe shine Allah ta'ala. Amma shi mai gadi tunda an halatta ma riƙe abin nan, dan ɓangaren tawakkali guda biyu ne, zuciya gabbai. Zuciya ta dogara ga Allah, gabbai kuma su yi yunkurin kare abin da za su iya kare. Da zaran mutum ya rusa ɗaya, to ya rusa tawakkali. Idan mutum ya ce a'a tunda ya samu zaratan masu gadi, an kawo masa ko mobile police ko sojoji, saboda haka ya wadatu ga barin Allah, to ina cikin gida sai sauro zuwa kashi, sauro zai kashi, mai gadi bai sani ba. Me sau nawa masu gadi suna kwance, ubangidansa ya mutu a cikin ba sani ba. Ya sau nawa aka yi haka? Sai an fasa ƙofa a kusa da kai. Ka gani? Idan ko mutum ya dogara da cewa zuciyarsa tana kai ga Allah, amma gabansa ba za su yi motsi ba wajen neman abinci ko neman abin sha ko karkare dukiyarsa, to wannan ma kuma ya rusa tawakkali. Tawakkali dole sai ka haɗa ɓangarorin guda biyu. Zuciya tana kai ga Allah, gabbai su yi yunkurin su na ba da kariya da nemo wa kai abin da yake mai amfani. Ka fahimta ku? Duk wanda ba su fahimci tawakkali ba nan ba suke zama da yawa daga cikin sufaye a nan suka zame. Shine Qurtubi ya ce jahilci ne sa suka yi haka. Imam Qurtubi a cikin tafsirin ya ce su ba ruwan suka dogara ga Allah sai su zauna a cikin halwa. To waye zai kawo maka abinci a cikin halwa ba san kana nan ba? An ta kama ta tafi kasuwa, ta kama ta tafi da ko sai kai noma. Na'am. Ai mai gadi an ba shi amana ne yayin da aka yi sata a waje, in alamu sun nuna cewa ba ya da gaskiya, wannan babu laifi a tuhumce shi a tabbatar. Dan abin da ya sa amfanin tuhumar sa ko ba dan ya biya ba, dan a soke shi daga kundin masu gadi, kar wanda ya kara ɗaukar shi tunda ba amintacce ba ne ba. Yanzu dalilin da ke sa a ɗauki mutum gadi shi ba ya da dama. Mai gadi abin da ake buƙata ya zanto mai ƙarfi ƙato, kuma ya zanto mai amana. In ba ƙarfi ba amana, yana amfanin sa? Ba ya da wani amfani. Alqawi al-amin ai inna khayra man ista'jarta. Wanda duk ya ce a'udhu bi kalimati llahi tammat, annabi ya ce lam yadurruhu shay'un hatta yarhala min manzilihi zalika, Ba abin da zai cutar da shi har ya bar wannan wurin. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito shi. Al'ula fihi masail, a wannan babi akwai matsaloli. Al'ula ta farko tafsiru ayatul jinni, mun yi tafsirin ayan nan ta cikin suratul jinni, wa annahu kana rijalun min al-ins ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. الثانية مسألة biyu قوله من الشرك, ashe neman tsari a wurin wani wanda ba Allah ba menene wannan? Shirka ne karara. Duk wanda wannan yayi shirka. الثالثة مسألة uku الاستدلال على ذلك بالحديث, kafa hujja game da hakan da hadisin annabi, li'anna al-ulama yastadilluna bihi, dan su malamai suna kafa hujja da wannan hadisi ala anna kalimatin lahi ghairu makhluqa, cewa ashe kalmomin Allah ba abin halatta ba ne ba, a'a sifa ne daga cikin sifofinsa, ba halitta ba ne ba. Kalmar Allah ba halitta bace ba, a'a sifa ce daga cikin sifofinsa, ba halitta ne cikin halittunsa ba. Kun fahimci wannan? Kaga zan to raddi akan mu'tazilawa da suke ta alqur'ani kala makhluq. قالوا لأن الاستعاذة بالمخلوق شرك. ما لم يسكت إن كنت مغنر الله halitta ne, to kuma sai Allah sai annabi ya nuna mana mu ce a'udhu bi kalimatillahi tamma, yanzu kenan mun nemi tsari da mai da halitta, ya zama shirka kenan, mun nemi tsari da wani Allah. Halittar Allah ai ba shine Allah ba, wani Allah ne, amma maganar Allah ko shine Allah din kansa, dan sifa ce cikin sifofin sa. An gane ku? الرابعة مسألة هدو fadilatu hadha ad-du'a ma ikhtisarihi, falalan wannan addu'a tare da gajarcewarsa, gashi kuma yana cike da falala. Al-khamisatu mas'ala ta biyar, anna ƙauna shay'i yahsulu bihi manfaatun dunyawiyya min kaffi sharrin aw jalbi naf'in la yadullu ala annahu laysa min ash-shirk. Ma ne ke kasancewar abu a iya samun wani amfani na duniya da shi, wannan amfani na duniya min kaffi sharrin, imma dai ije wani sharri, aw jalbi naf'in ko jawo wani amfani, kasancewar abu na da wannan sifar la yadullu ala annahu laysa min ash-shirk, wannan baya nuna cewa abun ba shirka ba ne. Abin nufi ka iya jarraba wata laya da aka baka sai ka ga ta ci, kar ka ɗauka tun da layar ta yi baki ke nuna ko ba shirka kai ba. Ka iya jarraba wata addu'a da aka baka da ta ƙunshi kiran wani mutum wanda ba Allah, kiran wani salihin bawa, kiran wani wali, dan Allah ya jarrabe ka kuma sai baka kariya. Kar ka ɗauka kariyar da aka baka wannan amfanin da ka samu na duniya ya nuna abin da kai ba shirka ba ne ba, har yanzu kana nan a matsayin ka na mai shirka mushriki. Amma wannan ɓangaren Allah ya maka talala mai kamar su ne, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Wannan fa wanda suke kiran Lata da Uzza ne, Allah ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, za mu yi talala mai kamar su ko ta inda ba su sani ba, wa umli lahum inna kaydi matin. To da haka dan mutum yayi wani abu, ma'aunin shirka yadda zaka yi ka gane ta shine kawai sikelin ka Qur'ani da hadisi. Duk abin da Qur'ani da hadisi suka nuna shirka ne to kai da shirka ne. Ko da a duniyar ka ga mutane suna yi suna amfanuwa da wani abu a duniyar su, wannan abin baya cire shi daga shirka ya zama tauhidi, yana nan a matsayin sa na shirka. An fahimta ko? Kamar yadda ma'aunin tauhidi shine ne Qur'ani da hadisi. Ko da a duniyar ta wani yayi riko da tauhidi kam kam kuma ka ga yana shan wahala a duniya, wannan baya nuna abin da ya riko da shi ƙarya ne, gaskiya ne abin da ya riko da shi. Kun fahimta ko? To haka yake a wancan babin mai. Saboda haka dai neman tsari haƙƙi ne na Allah kaɗai. Dan haka Allah ta'ala ya saukar da shi ba ga annabi, kowane annabi zaka samu ya nemi tsari da Allah. Yayin da Annabi Musa alaihi salam mutanen suka faɗa masa ba daidai ba, me ya faru? Ba ya ce Allah da Allah ba? Da ya ce inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, sai suka ce atattakhiduna huzwa? Qala ne qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Annabi Nuhu alaihi salam farkon manzanni ba, shi ma abin da ne mutum kenan. A'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Kowane annabi ya yi isti'aza ne yana neman kariya ne a wurin Allah. Har zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukar masa al-mu'awwidhatayn innan qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas, wanda suka ƙunshi neman kariya a wajen Allah, kuma suka zanto kamar waɗansu irin jumlatattun ababai, abin da duk kake ne ganin zai maka barazana an kunshe shi cikin qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Ko me wanda ka sani da wanda baka sani ba kake jin tsoron ne maka ba daidai ba, an kunshe maka shi a nan ka nemi kariya Allah kare. Aya ɗaya ko biyu zaka ji sun haɗa sauran. Qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari a wajen ubangijin alfalak, wato ubangijin da ke kawo safiya ana cikin duhun dare. Min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta ma'abuci sharri.
Wato ba za ka ce ba daga sharrin abin da ya halitta. Idan ka ce haka, wannan yana nuna kenan duk wani abin da Allah ya halitta akwai sharri tare da shi. Tare da cewa ba haka ba ne. Akwai abin da yake sharrun ne maha, akwai abin da ke fihi khair wa fihi shar, akwai kuma abin da yake khair maha. Hadhihi hiya al-qismatu thalathiyya, kashi uku ne cikin halittun Allah. Ko da bai zanto alheri tsantsa, ko ya zanto ne sharri tsantsa, ko ya zanto yana da sharri yana da alkhairi. Abu wanda yake sharri ne tsantsa, iblis sharri ne tsantsa, jahannama a'adana Allah wa ajarna sharri ne tsantsa. An gane ku? Abin da yake akwai sharri tare da shi, akwai alkhairi, shine baqiyatul makhluqat. Yanzu ko da zaka yi mu'amala da shi, akwai ɓangaren ijabiyat, akwai ɓangaren salbiyat, akwai inda zaka ji daɗin mu'amala da shi, akwai inda zai ma abin siya kuma. To sai ka amfana da ɓangaren alkhairin, ka nemi tsari daga wancan sharrin naki. An fahimta ko? Akwai kuma waɗanda suke kuma khairi ne tsantsa, ba sharri ta tare da aljanna, mala'iku, annabawa, waɗannan ukun gaba ɗaya alkhairi ne tsantsa, ba sharri ta tare da. To da haka kenan ba za ka ce ba min sharri ma khala, daga sharrin abin da ya halitta. Kaga mai kowa ka ce da sharri, sai dai daga sharrin abin da ya halitta ma abuci sharri, sai zan to ka fitar da wanda ba su da sharri, baka nemi tsari da su ba, baka neman tsari da mala'iku dan ba sharri su tare da su, baka neman tsari da aljanna dan ba sharri su tare da ita, baka neman tsari da annaba dan ba kana neman sharri a kare ka daga sharrin dukkan wani abu ma abuci sharri. To kaga nan gurin dukkan wani abu da aka halitta ma abuci sharri, kaga komai ya shiga, mutum ne, dabba ce, na'ura ce, kowane irin abu ya shiga, wata annoba ce, wata cuta ce, komai ya shiga. Aya ɗaya to balantana idan ka bi ayoyin sai zanto tafsir ne ba da ijmal, an jumulce, yanzu kuma za a rarraba har zuwa ƙarshen wato ainihin sura da wata mata biyo mata. Sai sa kullum da daddare sai annabi ya karanta kul huwallahu uku, kula a'udhu birabbil falaq uku, kula a'udhu birabbin nas uku, ya tofa a hannayensa, ya shafe jikinsa. Duk inda ya samu daman shafa sai ya shafe a jikinsa, inda yake ba tufafi ya shafa, inda yake da tufafi ya shafa akan tufafi. Haka ake. Ba lallai wai sai ka cire tufafin ka shafa ko ina ba, a inda a al'adance yana waje ka shafe shi, inda a rufe yake ka shafa a kan rigar, duk yayi. To kaga wannan ya zama babbar kariya kenan. Ba ruwanka da wata laya ta ƙofar gida ko kamar rago na ƙofar gida, ko wani kamar rago da zaka sa jikin su yaron mota, ko wani ulu ko zare ko wani zobe na tagulla zaka yata yawa jariri maganin baki. Dukkan waɗannan dangin shirka ne, shirka ce ƙarra. Sai ka ga wani yayi wani lokacin bulula bulula ga cikin sauran ƙofar gida, mutum ya sa bunu ko kamar rago. Yanzu shi wannan mai kafan tuni ya daɗe ya shiga cikin mutane, ya abin an cinye shi, ga kafansa kuma zai aiki kenan. Allah ya kiyaye. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum. Tambaya na farko, abin da yake cewa akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mutum idan ya zama waliyin Allah to Allah zai zamo jinsa da ganinsa har dai zuwa ƙarshe. To menene bayani game da wannan hadisi? Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Hadisin shine man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha ولئن استعاذني لأعيذنه ولئن سألني لأعطينه أو كما قال الله تعالى. Hadisi ne wanda yake kudu. Ubangiji ta'ala yake nuna cewa bawa ba zai kusance shi ba da wani aiki mafi soyuwa a wurin sa shi Allah din sama da abin da Allah ya wajabta wa shi bawa. Ma'ana in kana neman Allah ya soka to ba ka kala za ka yi ba, sai ka yi abin da ya wajabta maka. To shine abin da zai kawo maka yardan Allah. Kiyaye sallolin nan guda biyar a cikin jam'i da khushu'i da natsuwa da abin da suke buƙata bisa ga yadda annabi ya koyar, sallu kamar ayyukum muni usalli, wannan zai jawo maka son Allah gare ka. Zakka, haji, azumi, sauran ayyuka na ibada. Sai ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawa na ba zai guje ba Yana neman kusanci na da nafilfili har sai na kaunace shi. Matukar zai rinka yin nafila to kuma zan ƙara ƙaunar. Fa idza ahbabtuhu, in ko har na kaunace shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in kasance jinsa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, da hannunsa da yake aiwatar da ita ya shimfiɗa hannun dan ya karɓa ko dan ya bayar, wa rijlahu allati yamshi alaiha, da kafarsa da yake tafiya a kanta. Wannan me zai jawo masa wannan? Yin nafilfili bayan yayi farilla. To nafilfilin nan za ka yi su ne a tsarin da annabi ya bayar da doka. Dukkan ibada ana yin ta ne da annabi ce. Kar ka kawo nafilfili na bid'a, ka yi nafilfili wanda annabi ya koyar. Ga rawatib nan waɗanda ake wanda suka shafi azhar da wanda suka shafi magariba da wanda suka shafi isha'i da sauransu. Ga shafa'i da wutri nan, ga qiyamul layl nan, ga rakatan al-fajr nan, ga salatul duha nan, duk wannan suna cikin nawafil waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wannan dangane da nafilfili na sallah kenan. Ga nafilfili na azumi nan irin wanda annabi ya koyar, amma kar ka yadda ka kirkiro naka, ka zo da annabi ya koyar. To idan mutum ya yi wannan, sai Allah ce zai kasance jinsa, zai kasance ganinsa, zai kasance hannunsa, zai kasance ne kafarsa. To wannan hadisi zai ɗauki ma'ana guda biyu ne, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Ɗaya ta samu goyon baya a cikin hadisi, ɗaya kuma ba ta da goyon baya a ko'ina ma cikin hadisi. In ma ya ɗauki ma'anar Allah zai kasance jinsa, jin shi wannan bawan, da ganinsa, da hannunsa, da kafarsa, ma'ana ba zai ji komai ba sai abin da Allah ya yarda a ji. Irin su ne wai za ka mai lagawa aradu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin idza marru bil lagwi marru kirama. To Allah ya zama jinsu, ma'ana baya aiwatar da jinsu cikin abin da yake yarda ne ga Allah. Allah zai kasance ganin sa, babu yanda za a yi kallace wani abu sai wanda Allah ya izini, yana aiwatar da ganin sa cikin abin da yake neman yarda ne na Allah. Allah zai kasance hannunsa, yayin da zai karɓa zai karɓa abin da yake haƙƙinsa ne, baya yunkuri ya karɓi wani abin da ba haƙƙinsa. Yayin da zai bayar zai bayar kuma a inda ya dace a bayar, ba almubazzaranci zai ba, kuma ya aiwatar da hannunsa don zubar da jinin wani ko don kawar da dukiyar wani ko don zalunta. Allah zai kasance kafarsa, ba zai taka da kafan nan bai je wani wuri sai wurin da yake da'a ne, kamar tafiya masallaci dan halartar sallan jami'i da'a, tafiya neman ilimi da'a ne, ziyara da'a ne. To wannan shine ma'ana ta farko wadda take wato ainihin ma'ana mai kyau, dan tana nuna bawan yana nan a matsayinsa na bawa, Allah yana nan a matsayinsa na Ubangiji ta'ala. Amma kawai juyuwar waɗannan gaɓoɓi guda huɗu har a ce sun zama na Allah, ba wai dan adam din ne ya riƙe ya zama Allah ba, a'a, waɗannan gaɓoɓin baya aiwatar da su sai cikin abin da yake neman ya dane Allah. Kun fahimci wannan ma'anar da kyau? To wannan ita ce ma'ana mai kyau. Ma'ana ta biyu ita ce ma'ana mara kyau wadda sufaye yan wahdatul wujud suke bata, cewa Allah zai iya zama bawa, bawa ya zama Allah. Da yake kuntu sam'ahu, zan zama jinsa, wato Allah zai zama jin wannan mutum, wa basarahu ya zama ganinsa, wa yadahu ya zama hannunsa, wa rijlahu ya zama shi, ma'ana ya zama shi. Ina abinda Ibn Arabi ya gina musu akai ai al-abdu rabbun war rabbu abdun, ya laita fi'li man al-mukallaf. Yace bawa shine Allah, Allah kuma shine bawa. Yace to waye za a dora wa shari'a kuma za a dora wa doka? In kunta abdun fa zaka haqqun, in kunta rabbun anna yukallaf. Yace in kace bawa za a dora wa, eh na yarda, to amma bawan ya riƙe ya zama Allah, to ta yaya za a dora masa? Zindiƙanci wanda duniyar zindiƙanci ba ta sani ba irin wannan. Amma duk da haka su bayan yau sai su rinka ƙoƙarin su yi tawilin magana. Da wannan suka gina wahdatul wujud, cewa mutum zai iya zama Allah. Shine yara kaga suna fitowa suna cewa kawai sun zama Allah, sai mutum ce shi ma Allah ne. Mace ma ita ma ta ce ita ma Allah ce. Saurayi ya ce shi Allah ne, budurwa ma ta ce ita Allah ce. To tunda an ɗauke musu takalif, ga saurayi ga budurwa duk baligai, kuma an ce ba shari'a a kansu, ba doka a kansu. Tunda an ce in kulta abu fa za su haƙu aw kuntu rabbun anna yukallam, dan da za ka raba shari'a kaga sai su tsiyar su. Yara suka fito suna tsiya a cikin garin nan, a nan cikin birnin Kano, saboda wannan aqida ta wahda wujud. In ka matsa masu wannan aqida, ina kuka kawo masa kada su ce wannan hadisi kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi.
Wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi alaiha. Akan wannan suka gina aqida ta wada suka ce duk abin da ka gani Allah. Yace fa kullu kalamin fil wujudi kalamuhu sawa'un alaina nasruhu wa nizamu. Yace duk maganar da kaji a duniya maganar Allah ce, da zikiri da ashariya da kirme maganar Allah ce, da wanda kaji ta waƙe da wanda kaji ta zube ba waƙe ba maganar Allah. Haka suka ce sun sufa. To kaga wannan sun jikanci da ƙarfi da me za ka kafa hujja da wannan ma'ana mara kyau? Abin da ke nuna ma'anan farko ita ce mai kyau. Farko dai dalilai na shari'a, shi kanshi hadisin, dan a cikin hadisin abu guda biyu ake magana da ar-rabb wal abd, Ubangiji sai kuma bawa. Akwai al-abid, akwai kuma al-ma'bud, mai bauta, akwai kuma wanda ake bauta. Akwai as-sa'il, akwai al-mu'ti, wato mai roƙo, akwai kuma mai bayarwa. Akwai al-musta'iz, akwai al-musta'az bi. A cikin hadisin da akwai wannan, domin ya ce ba abin da bawa na zai aikata in so shi sama da abin da na wajabta maki. Kaga ya tabbatar da akwai bawa, akwai kuma wa Ubangiji ta'ala. Yace wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya, aw ma wala yazalu abdi yataqarrabu, a tantar kenan nabi kenan, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Kaga akwai almutakarrib, akwai kuma almutaqarrabu ilayhi. Almutakarrib shine al-abdu kenan, almutaqarrabu ilayhi Allah. Al-abid shine al-abdu kenan, al-ma'bud shine Allah. Ta aka sai ce la in sa'alani la u'tiyanna, in ya roƙe ni zan baki. Waye mai roƙo? Waye mai bayarwa? Allah. Sai ce wa la in ista'adani la u'izanna, in kuma ya nemi tsari na to zan tsare shi. Waye mai neman tsari? Bawa. Wa ake neman tsari da shi? Allah. To hadisin ya tabbatar da abu guda biyu, sai kace duka ɗaya ne. Tun daga farko hadisin har ƙarshen sa yana nuna maka abu guda biyu, al-abdu war rabbu. Kaga ne al-abidu wal ma'budu, al-mutakarribu wal mutakarrabu ilayhi, as-sa'ilu wal mu'ti, al-musta'izu al-musta'azu. Hadisin daga farkon har ƙarshen sa abu biyu ya gina. Kai ina ka samu cewa sun dunkule sun zama ɗaya a cikin hadisin? Sannan a hankalce in yi zanto cewa kowa zai iya zama Allah kamar da suke riyawa, to ina maganar kuma wani yabo ne cikin su? Sai su yantar da muridansu, inda muridi ya zama Allah ya yanta kenan, ba zai kare hidima zai ba. To dan me yake hidima? Dan ya samu me? Dan ya samu ɗaukaka wajen wa? Wajen Allah. To ya zama Allah. Yana su ku kenan. Yanzu sai ka je ka samu mutum a gidansu yana kiwon kaji, sai ka ce ba bambanci da kai da zakara ka. Shine fa aqidar wahdatul wujud. Ba bambanci da kai da bunsurin nan naka da ke daura gari, ba bambanci da kai da jakin nan naka da kake zuwa kai gona taki ne, ba bambanci da kai da ragon nan naka, ba bambanci da tsantsafan nan naka, ba bambanci da hanziyar taka. Zai yadda ba bambanci da tseren da yake zuwa ya maka sata. Ba shine wahdatul wujud ba, domin al-wujud ai duka duniyar. To suka ce wahda ma'ana duniya ta dunkule ta zama ɗaya, ba mai gani Allah ne. Wannan abubuwa wannan ina da me ya kama? Sai kuma su ce ai Allah ma ya ce innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni, ni ne Allah ba wani Allah sai ni, ka bauta mun. Sai suka ce to duk abin da aka rasa aka wa bauta to wannan abin Allah ne, tunda Allah ya nuna ba abin bauta sai shi. To ko da an bauta wani abu to wannan lokacin bautar ta canji ta zama ta Allah, dan wannan abin a lokacin Allah ya yi tajalli a cikin sa. Wannan fa yana rubuta wallahi kun san ba kaji muke mutu. Wannan yana nan cikin zahirin ma'ani, ba wani kaji a ciki, duk yana nan. To ta iya yiwa idan ka rubuta wani wanda yake yana da wani ɓangare na karatu a cikin su sai ya ce da kai To yanzu kun hana malamai malaman mu su yi tawili. Yanzu abin da kai wa wannan hadisin kai ma tawili, tunda kuntu sam'ahu wa basarahu wa yadahu wa rijlahu, kai tawilin sa daga canjuwar Allah zuwa ga wannan sasannin gabobin na dan adam, zuwa ga cewa abin da ake nufi da hadisi shine aiwatar da wannan gabbai wajen biyar Allah. Wannan abin da kai ba shine zahirin lafazi ba, wannan tawili kai. To kuma kana zargin mu mai tawili, kama yanzu ka fara cikin mai tawili kenan. Ni ma yanzu nan gaba idan na samu wani hadisi ka kafa mu hujjar ki kace kaza, idan na yi masa tawili kar ka ce da ni dan me, sai ka riƙe nawa in riƙe naka, sai ya ce maka haka. To a irin nan gurin idan kana da ƙarancin bincike ko bin maganganun malamai sai ya rikitar da kai. In ka yadda ka yi tawili, shi ma dole ka halatta masa tawili. To a nan gurin abin da zaka ce ku fayyace kai da shi, menene tawili, kuma tawili kashi nawa ne, wanne ne karɓaɓɓe, wanne ne ba a karɓa. Idan ka san tawili kuma ka san kashi nawa ne, kuma ka san wanne ake karɓa wanne ne ba a karɓa, tambaya ta wuce da za ta biyo baya, wannan tawilin da na yi wani iri ne, karɓaɓɓen ne ko wanda ba a karɓan ne? Kai wanda kai wani iri ne, karɓaɓɓen ne wanda ba a karɓan ne? To wannan shine sai kai musu da shi ka more, ya ta haɗa gumi in yadda ya kai rigima da shi kar ka yi. In kuna tsaye tsaye ka gaina wuce ka ce haba mu zauna mana kar mu gaji. Me ne dan da kaga ya fara haɗa gumi to kenan ka masa tambayoyin da baya da ansa. Yanzu yana son koya ku rabu da rigima, ya ɗaga murya sai a zuwa raba ku, sai kar ku yi faɗa. To sai zanto an tashi kenan ba wanda ya so ni. Ba wato an yi kunnan doki kenan, ba wanda ya kayar da wani, an yi kunnan doki kenan. Har ya koma ya je ya samu malam a zo ya biya masa kafin ya sake dawowa. In kuma zai faɗa malam, malam ya tambaye ta sai irin wannan ba a tambaya da su, ba a magana da mai kirai. To malam baya da ansa kenan. Kar ku sake tambaye su, kar ku sake musu magana, ai irin waɗannan halaka ko an gansu gudu ake, ba a tambaye su. Malam baya da ansa kenan. Iya gudun ka iya ladanka, malam baya da ansa kenan. In yana da ansa ko da sai. To a irin wannan lokaci shi tawili kashi uku ne. Akwai tawili wanda yake qarib, shine ake ce masa kuma at-tawil sahih. Akwai tawili wanda yake ba'id, wanda yake shine kuma ake kira at-ta'wil al-fasid. Akwai tawili wanda ake kiransa at-tala'ub bin nusus. Tawili karɓaɓɓe wanda ake karɓa shine sarful lafzi an zahirihi al-mutabadir minhu ila muhtamalin marjuhin li dalilin yadullu ala dhalik. Sarful lafzi an zahirihi al-mutabadir minhu ila muhtamalin marjuhin li dalilin yujibu dhalik. Abin nufi ka ɗauke lafazi daga zahirin ma'anarsa zuwa ga wata ma'ana wadda ba ita ce ta fi shahara ba, saboda wani dalili da ya wajabta haka ɗin. Ɗauke lafazi daga ma'anarsa ta sarari zuwa ga ma'anarsa ta lungu, saboda me? Saboda wani dalili da ya wajabta haka ɗin. Yanzu a nan gurin mun ɗauke ji da gani da ƙafa da hannu da muka ce Allah zai zama su, mun ɗauke su daga zahirin su shine Allah ya canji zuwa ga su. Muka koma zuwa wata ma'ana cewa shine bawa Allah zai dakatar da bawa ya aiwatar da su wajen mai abin da ke yardan Allah ne, kamar ya zama shi kenan. To mun yi wannan saboda me? Saboda in muka ɗauke shi a wata ma'anar ta zahiri na nuna takuɗewa da dunkulewa tsakanin Allah da me da bawa, wanda kuma hadisin na nuna a'a Allah daban bawa ne. Dalilin da ke nuna Allah daban bawa daban shine ya hana mu mu ɗauki cewa Allah ya zama bawan ko bawan ya zama Allah, sai ne mu ba da wata ma'anar ta daban. Yanzu wannan tawilin da muka muna da dalili ko ba mu dalilai? Shine na ce ko a cikin lafazin kar mu je ko ina, akwai al'abid, akwai al-ma'bud, akwai al-mutakarrib, akwai al-mutakarrib ilayhi, akwai as-sa'il, akwai al-muti, akwai al-musta'id, akwai al-musta'zir. Kenan jihatan munfakatani, jihatul abd wa jihatul ma'bud, jihatul rabb wa jihatul khaliq wa jihatul makhluq. Wato ɓangare guda biyu ne wanda suke raba da juna, Allah da kuma bawa. To kaga wannan dalili ne da yasa muka cire lafazin daga ma'anarsa ta zahiri zuwa ga ta biyu, in ma mun sallama tawilin muka yi. To tawili ne wanda duk malaman usul fiqh sun yadda hadha huwa ta'wil sahih wa hadha huwa ta'wil qarib.
Ko ka ce as-sahihu ko ka ce al-qaribu, sunan sa. Tawili na biyu shine at-ta'wil al-fasid ko at-ta'wil al-ba'id, shine sarful lafzi an zahirihi al-mutabadir minhu ila muhtamalin marjuhin lidalilin yarahu as-sarifu dalilan wa huwa laysa bidalilin fi nafsi al-waqt. Kautar da lafazi daga ma'anarsa ta zahiri zuwa ga ma'anarsa ta lungu dan wani dalilin da shi mai yin tawilin ya ɗauke shi a matsayin dalili, amma a shari'an ba dalili ba ne. Wannan shine ake kira at-ta'wil al-ba'id, shine kuma ake kira at-ta'wil al-fasid. Ba karɓaɓɓe ba ne wannan gaba ɗaya a wurin malaman usul fiqh. Na uku shine at-tala'ub bi kitabillah. Shi ba ma tawili ba ne, kawai mutum yana wasa ne da nasin Qur'ani a yadda ya so. Shine suke fassara shi kamar tafsirin shi a suka ce inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, sai sai wa baqara din ita ce Aisha. Wani irin tawili ne zai iya mayar da baqara ta zanto Aisha? Ya zama la'ib ne bi kitabillah. Kamar kuma tafsirin sufaye da suka rushe jihadi, aka ce ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari, ku yaki waɗanda suke kusa da ku cikin kafirai, wal yajidu fikum ghilza, kuma kanta musu. Sai suka ce kenan jahidu anfusakum, ku yaki zakatan ku dan ita ce kusa da kai. Wato kaga sun rushe jihadi, ba jihadi a sufanci. Yasa Abu Hamid al-Ghazali ya littafin sa Ihya Ulumuddin, wanda sufaye suke ce masa Hujjatul Islam, tun daga farkon littafin har ƙarshe ba wata lafiya ba wata falala da bai kawo ya sa ba, ko da sahihi ko hadisi sahihi ko da ifi ko mawdu'i ya kawo ya babu ka, amma har ya kare ba jihadi. An yi maganar zuhudu, an yi maganar takawa, an yi maganar mujahada, alwara'u, az-zuhudu, wace ce wace ce, amma ba jihadi. Saboda su jihadi shine yakan zuciya, kar a yaki kafiri, kar a mallaki takobi ko bindiga ko wani abu. To kaga wannan wal yajidu fikum gilza, wannan tawili ne wasa ne da littafin Allah ta kai. An gane ku? To wannan bai fayyace menene tawili zai taimaka maka ƙwarai da gaske, ka ji daɗin fahimtar abubuwa, wani tawili ake karɓa wanne ne ba a karɓa. An gane ku? Sannan shi kansa nan gurin in mutum ya iya mutu sai ce da kai abin nan da ne ba tawili ba ne. Dan tawili a ta'arifin sa shine kamar yadda muka faɗa, farqul lafzi an zahiri al mutabadir minhu ila muhtamalin marjuhin li dalilin yujibu zalik. Kautar da lafazi daga ma'anarsa ta zahiri zuwa ga ma'ana ta biyu, sai in ce a nan ban kautar da shi daga ma'anarsa ta zahiri, akan ma'anarsa nake ta zahirin. Domin me zan iya cewa da kai ko da a hausance idan ɗaya ya kama da mutum ya ce wane ya zama wane, ina nufin ya zama shi a canje ko ya ɗauko ɗabi'u irin nashi da halayya irin tashi da ayyuka irin nashi, amma shin zatinsa ne ya rikide ya zama shi? Ba shi ya zama shi ba, ba shi ya zama shi ba, ya ne ɗauki da irin nashi bai canji ya zama shi ba. Kuma kai ka san a ɗabi'ance babu yadda za a yi wani ɗan adam ya rikide ya zama wani ɗan adam, wanda shi wancan ɗan adam ɗin na farko halitta ne, na biyun ma halitta ne. To tsakanin halitta da halitta rikiduwa ɗaya ya zama ɗaya ko su dunkule su zama ɗaya ba su iya yiwuwa a nasin shari'a, a hankali, a al'ada, duk ba zai yiwu ba. To ta yaya za a yi bawa ya rikide ya zama Allah ko Allah ya rikide ya zama bawa? In ya zanto tsakanin ɗan adam da ɗan adam ba ta iya takutuwa, ba ta iya tuntuɓuwa su rikidu su zama ɗaya, ko wannan ya zama wannan, wannan ya zama wannan. Haza bainal khaliq wal makhluq. Idan ya zanto bainal makhluq wal makhluq baya yiwa, kayfa yatimmu zalika bainal khaliq wal makhluq? To in babu aula Allah ya ina ganin kasa din da ke gaba na sun fara tafiya, na ga mu dakata. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum.